A cikin wannan wata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba daidai suke da ayyukan ibada da da'a a watan da ba shi ba. Sahabbai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta fita jihadi fi sabilillah? Yace hatta fita jihadi fi sabilillah, sai dai mutumin da ya fita da ransa da dukiyansa, ran bata dawo ba, dukiyan bata dawo ba. Ashe kaga kenan kwa aikin ibada a waɗannan kwanaki, musamman karatun Qur'ani, abu ne da ya kamata mu basa kulawa, mu lura da shi, kar mu sakaci a cikinsa. Sannan yana daga cikin ayyukan ƙwarai da ya kamata mu yi a cikin wannan kwanaki, sadakoki. Yanzu lokaci ne da ana fuskantar sallah, wasu suna cikin rashi da damuwa da raɗaɗi da zafi irin na rayuwa. Ka zamto sanadiyyan suturta asirin wani da taimakonsa, wallahi kana da lada mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa duk wata ɗanyen hanta da ka ciyar da ita, kana da lada na wanda yake asalin wato sadaka ne. To ina ga a ce kai ne sanadiyyan sanya farin ciki a zuciyar musulmi da kuma mutumin da yake ma Allah sujada. Kai ka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya yaye ma wani musulmi baƙin ciki guda ɗaya a nan duniya, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari zai yaye masa baƙin ciki da damuwa daga cikin baƙin ciki da damuwar ranar alkiyama. Ɗan uwa, kar ka manta duniya wata rana sai labari. Idan mu ne yau, ba mu ne gobe ba. Yi amfani da waɗannan kwanaki na farkon watan Dhulhijja, ka yi ibada, ka dage, ka yi himma wurin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da yin sadaka. Wannan abu biyu su ne kiran da ne mana a wannan haɗuwa, sai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah ta'ala za mu ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.